Rayuwa ta yau da kullum, maza da mata miyo kulawa.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa a dandalin nan namu mai farin jini na Daily Life Issues with Amina and Adama, wanda ke zo muku daga nan Queen Amina TV. Kamar da yadda muka saba, kun sani har kullum, Najeriya ce a gabanmu, Arewa ce a gabanmu. To a wannan makon muna ɗauke da wani sabon maudu'i namu wanda za ku ji shi, amma idan kun gyara zama kun tanadi shayinku. Kamun nan bari mu leƙa ta nan gefen hannun hagu mu ga wa ke wurin. Malama.
Na'am jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku kuma a cikin wani sabon shirin. To kada ku manta dai bibiyar YouTube channel ɗinmu, wato Queen Amina TV, da Facebook, Instagram, Daily Life Issues with Amina and Adama. Ku bar mana comment in akwai ƙorafi, ku yi tambayoyi, ku yi duk abin da dai kai, ku yi komai ma, ku yi komai ba komai.
Ku yi komai ba komai. Eh, ku yi komai ba komai. Aljanna ta mai rabo ce. Na'am. Ta jama'a, kamar yadda dai kuka sani, a dandalin nan naku na Daily Life Issues with Amina and Adama na kawo muku ƙayatattun zantuka ko da yaushe, inda muke tattauna matsalolinmu na rayuwar yau da kullum. Muke baje su a faifai saboda mu kalli inda muke da matsaloli kuma mu samu damar gyarawa. A ko da yaushe idan mutum dai ƙudurin gyara, to insha Allah Allah zai taimaka mishi. To menene maudu'in namu na yau? Adama, kina ganin a gaya musu ko kuma dai sai sun tanadi shayi? A ni Eh, suna tare da shi ko?
Ai dama suna tare da shayin su.
To su samu kofi mai fulawa kafin mu dawo.
Ai dama
In na dawo na ga kofi mai fulawa zan faɗa.
Mai pink flower.
Yawa, mai pink flower, yau pink ne ake sha, eh. To jama'a, ku dakace mu sai mun dawo.
Mai pink flower.
Yawa, mai pink flower, yau pink ne ake sha, eh. To jama'a, ku dakace mu sai mun dawo.
Kamfanoninmu duk su dawo aiki ta yau da kullum domin inganta rayuwa ta matasa. Ta yau da kullum mata mu riƙe sana'a mu ma ta yau da kullum domin kula da martabar mu ta yau da kullum. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara ta yau da kullum martabar mu ta dawo ta yau da kullum. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.
Jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku manta dandalin nan naku dai ne na Daily Life Issues with Amina and Adama da ke zo muku nan daga Queen Amina TV, inda muke tattauna maudu'in mu na yau. Eh, kafin nan menene maudu'in mu, Malama Adama? In faɗa ko ka in faɗa? In faɗa ko ka in faɗa? In faɗa.
Faɗi ko faɗi.
In fasa, ka in fasa, fasa. To maudu'in mu na yau dai shine makarantunmu a yau da 'ya'yanmu. Makarantunmu a yau da 'ya'yanmu. Kai, Malama Adama, wannan maudu'in fa zai ƙayatar sosai ko?
Sosai kuwa.
Yawwa, to Hajiya Samira, a zauna da kyau da Allah, na ga kofin ki ya karkace. A zauna da kyau. To jama'a, kamar yadda kuka sani dai, makaranta ita ce wuri inda muke aika yaranmu su je su ɗauko ilimi. Ya Allah, ilimin boko ne, ilimin islamiyya ne, ko ilimin zaman aure ne, ko ma ilimin menene dai. Da yake ilimin ya danganta, akwai adult education, akwai normal ilimi wanda babba ke zuwa, kila baka yi digiri ba kana son yin digiri da sauransu dai. Akwai ilimi makaranta na ƙananan yara da sauransu, makaranta makaranta ce dai inda ake koyarwa. To idan muka ɗauki yanayin makarantunmu a yau, musamman na yara, a Malama Adama, makarantu suna ƙoƙari, malamai suna ƙoƙari, iyaye suna ƙoƙari. Makarantar ma yanzu ta zama wata abu ce mai zaman kanta, gwagwagwa ake yi ba kaɗan ba.
Hidimarta daban ne.
Kowa, duk wanda ke da yara zai gaya maka wannan. In aka zo ga batun makaranta, ba ƙananan aiki ake ba. Hausa ta a daidai take ko?
Ba ƙaramin aiki
ba. Ƙaramin aiki ake ba. To kamar yadda kuka sani a hakullum dai, idan muka dubi a kyan abu, za mu da kuma mu dubi matsalar shi. Saboda me? Abun da ya kyau ya riga ya kyau ya tafi, masha Allah. To abun da ake buƙata shine wannan mara kyau ɗin yayi kyau.
Kuma har kullum me muke cewa nan, sai an gano matsalar sannan a iya gyaran ta, ko?
Gyara.
Na'am. To akwai wasu ƙalubale gaskiya da akan samu da makarantu, musamman ma makarantu na yara, wanda za mu so mu tattauna a yau. To jama'a, ba zan so in yi nisa da yawa ba, ina ganin zan mai da ragamar magana zuwa wurin Malama Adama ta ɗan fara karanto muna irin 'yan matsalolin da ake samu a makarantunmu na yau, domin mu ji su sannan mu ji ta ina ne za mu faro gyara. Malama Adama, ina ganin ba za ki rasa abin da za ki ce ba, ko?
Eh to, akwai kurakurai zan ce, zan kira su, ko matsaloli zan kira su da suka ta'allaka da sa yara makaranta a wannan zamanin namu. Kin ga abu na farko shine saurin sa yara makaranta. Kin ga lokacin mu yaro sai ya kai a ka'idan ma dai karatu, a ka'ida yaro sai ya kai shekara 6. Lokacin brain ɗin shi ya zama develop daidai gwargwado. Ya isa ya fahimci me ake koya mishi. Zai gane wannan lissafin namu, wato maths da ya zama dole. Dan kwakwalwa
Da ko ya zama dole.
Dan kwakwalwa ya zama ya yi develop dai, duk abin da aka karantar da kai za ka yi picking nan da nan. To amma yanzu abin ya zama na sai ki ga yaro na goye.
Haka fa da
Na goye fa. Ki je makarantu ki ga nanny tana fama zazzagar yaro yana kuka, ga majina ya galabaita, yana neman uwarsa, babu nono, an haɗa shi da wani ruwan madara a can.
Da Indomie busasshe.
madara Wata ma nonon za ta, ruwan mama za ta tatsa ta bada a makaranta. Ƙarshen ta ya buga ya yi tsami, yaro ya sha bacteria, daga nan a samu ciwon wata da sauransu.
Wato wannan ruwan mama na supermarket Ya package.
Ruwan Na gaske ma.
A shi ne nace ita ta ba da shi na supermarket a tunda ba da gare ta za ta ba.
Wallahi Gashi madara kin san da illa. Nanny, in ke uwa kina kula da yaron ki lahiya lau, kin san lokutan da ya kamata ki wanke feeder ki zubar da wannan madarar da ya dan fara tsami ko nanny ba lalle bane ta sani, ƙarshen ta wata ma ko ta sani saboda gajiya. Ai akwai gajiya.
To ƴaƴa guda nawa? Ba guda bane.
Akwai gajiya. Ɗanka fa, kamar yadda ake cewa menene reno menene, na manta yadda ake fitin karin magana. Kai da ka haifi ɗa fa, akwai wannan tausayin da wannan son da Allah ya sa maka na kula da ɗanka. Allah zai baka juriya da haƙuri, shi yasa saka maka wannan son. To a lokacin da ba ke kika haifi ɗan nan, babu fa wannan.
Babu wannan.
Babu wannan. So sai ki ga yaro bai san komai ba, an kai shi ana gana mishi wahala. A makaranta.
Kuma Malama Adama, Ke da kika kasa kula da ɗaya, ya za ki kai ma wata a kai mata 20?
Me zai koya? Madalla. Allah ya miki albarka.
Haka.
Wallahi wata ziwal ɗin nan ne ba ta son a takura mata kallon shi, shi yasa za ta kai yaro jinjiri makaranta ta sakar wa nanny.
Ya za ki haihi yaro ki ce ba ki iya renon shi?
To sannan baki tunanin ba fa ke kaɗai bace mai kai wannan jinjirin ba.
Sai dai ki kai ma wata.
Akwai mata da dama, wannan za ta ka, wannan za ta ka, wannan ya kike tsammanin za a kula da ɗan, za a bashi kyakkyawar kulawa da ya dace? To kin gani? So wannan saurin sa su kenan da muke magana akai.
Jama'a, gaskiya mu lura da wannan. Kuma Malama Adama, in kika lura ko, kin san ko yanzu akwai 'yan ɗaiɗaikun uwaye, musamman ubanni, masu cewa sam ba za a sa yaron su makaranta da wuri. Za ki ga sai sun bari sai ya kai na ce ƙarfe 6, sai ya kai shekara 6 nan sannan.
Haka.
To Allah duk kika lura yaran da aka bari suka kai wa'annan shekaru sannan aka sa su makaranta, wallahi suke na ɗaya a aji. Sun fi gane karatu.
Ni ce shaida, saboda yaro na sai da ya shekara 8. Baban shi ya hana, homeschooling muke mishi.
Kin gani ko? A wannan zamani.
Sai a wannan zamani sai da ya shekara 8 sannan aka sa shi makaranta.
Kin ga sai ya samu isasshen bacci.
Kuma shi ne kan gaba. Za ki ga yana heading class ɗin. Saboda brain ya zama develop fully. Da an koya mishi zai fahimta.
An hana ma yaro bacci. Baccin nan da hutawa nan shi ke developing kwakwalwarsu, da shi suke girma.
To ki diba ki gani.
Kun takura mishi duk ƙarfe 5 an tashi yaro na kyakya da bacci a idon shi. An ɗangara mishi wani school bag. Bai ko san inda kan shi yake ba. Sai a ɗaure shi da school bag, a haɗa shi da wani abinci da ya tsami da sauransu.
Me zai je koya? Kin gani?
Wai an kai shi makaranta. Ya je can ya ta bacci, ɗan katifa fa ake aje musu.
Wallahi bacci zai je yi. Ya kallo ya bacci, TV ne baki da shi a gida.
Me zai hana ki kula da yaron Ba ki da TV ne, ki sa mishi cartoon ko wani abu, ko ki sa mishi Sunna TV can ya yi ta koyon kira'a.
Exactly. Gaskiya.
Jama'a, ya kamata mu lura da wannan. Lamarin nan na makaranta ya zama ruwan dare, kuma ya zama iyaye musamman sun shagala a wannan, kawai su sai su haifi yara sai su saka ma makaranta da je can Ta yi duk yadda aka yi da 'ya'yansu oho, tarbiyya nan fa akan mu ya rataya, kuma mu ne Allah ya dora mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu. A rika bari sai yaro kan shi ya developing kafin a tura shi makaranta. Jama'a, kamun nan dai kar ku shagala, ku gyara zaman ku da kyau da shayin ku. Bari mu ma mu je mu dan kurɓa ruwan shayi mu dawo, a dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa. Dandalin nan naku dai ne mai farin jini, Daily Life Issues with Amina and Adama, inda muke kawo muku bayanai daga nan Queen Amina TV. Kada ku manta, maudu'in mu na yau shine ya makarantunmu a yau da 'ya'yanmu. Shine muke tattaunawa. Kuma mun kwana inda muke maganan saurin sa yara makaranta. Yaro ka gan shi na goye ma an kai shi makaranta, uwa tana son ta kalli Zee World. Ta haifa ta ba makaranta can amana, duk yadda aka yi da shi oho, in ma mai ya ce ke kula da su oho, ta lagire can. Kin manta da duk wahalar da kika yi na ɗaukar ciki da sauransu. To wayannan 'ya'ya suna da haƙƙi akan mu, haƙƙin su ya ɗoru akan mu, dole ne mu tsaya mu rene su, mu ba su tarbiyya kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala ya muna umarni. Yanzu za mu koma wurin Malama mu Adama mu ji menene na gaba, tana da wani abu. Malama Adama, muna tattaunawa ne akan matsalolin makarantunmu da yaranmu. Na'am.
To bayan muna magana akan saurin saka su. To bayan saurin saka su ɗin, lokacin da kuma ake ɗauka a makarantar kuma shine abin dubawa. Sai ki ga yara ƙanana an tafi makarantar nan tun 7:30. Ba za a dawo ba sai 5:30.
Haka.
5:30.
Na'am.
Idan aka tashi ƙarfe 2 ko 1:30 daga boko, immediately da an yi sallah sai kuma a jona su islamiyya.
Na'am.
Ta ya za a yi kai ya ɗauka? An san ana suka yi amfani da cewa wai ai ƙwaƙwalwar ƙaramin yaro ne, duk abin da aka nuna da kai. Ƙwarai, ƙwaƙwalwar ƙaramin yaro duk abin da aka nusar da shi zai ɗauka. Amma ai hutu gaskiya ne.
Hutu gaskiya ne.
Rashin hutun nan yana haifar da illa sosai.
Sosai ko.
Ban manta akwai yarinya da ta yi ta complain kwanan baya ma, kaina kaina, har a makaranta aka kira babata, aka ce ta zo ta ɗauke ta, tana ciwon kai, ciwon kai. Ta ɗauke ta ta kai ta asibiti. Likita ya gwada ya ce ta je ta sa ta ta huta. Ya bata maganin bacci fa, as a kid.
As a
Ya bata maganin bacci, ya ce a je a kwanta da ita ta huta kawai, ta huta ta yi bacci, kuma kada a kai ta makaranta gobe. A bari ta yi samu enough sleep ta huta. Kin gani illar da ya kai? To yanzu gaya min me ta koyo?
Me ta koyo?
Ta je ciwon kai, ciwon kai, rashin hutu ne.
Rashin hutu tun
Ana ikirarin wai kwakwalwar yaro na ɗauka komi. Yes, tana ɗauka komi. Hutu, Allah fa ya halicci hutu.
Allah ya halicci hutu. Yaran lokaci da kukansu.
Dole a huta. Da kuka, bacci bai ishi yaro ba.
Zaki ga saboda kawai ba su iya bayani. A cuce su. Su sun ce muku su mangufan ne. Su mangufan ne, su tura ne, kun gan su da kalar Turai. Ya kamata wannan abun gaskiya a tsaya a yi nazari a kai. Ni wallahi na shiga musu faɗa.
Sosai.
Ban yadda ba.
Kin ga for 5 days in a week ɗin nan, an je 7:30, an tashi 5 a.m. Sai kuma weekend da ya kamata a bar yaro ya samu isasshen bacci.
Ya huta.
Sai a ce kuma ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 1 islamiyya.
Ka gani?
Bayan an dawo, kar ki manta fa, bayan an dawo 5:30 ɗin nan, za a zo ne an ciko shi da homework.
Hai, kin ji wani bala'i na.
Haka yaro zai zauna ya yi homework, ya yi homework har ƙarfe 10 dare ana gwagwagwa ana homework.
Allah sarki.
Ta ya za a yi ƙwaƙwalwa ta tafi daidai?
Gaskiya. Shi yasa yanzu muke samun matsaloli fa.
Wai an mai da wai boko wai shine kawai rayuwar ɗan adam, kawai shine rayuwa, in ba shi ba shikenan rayuwa ta taɓarɓare. Boko yana da amfani, amma ya kamata a duba a ɗauke shi sai sai. Mu lokacin mu ba haka na aka yi mana ba. Sannan kar ki manta, banda su homework ɗin nan da su mi da su mi, an je weekend, an je islamiyya ƙarfe 8, an taso 1, kar ki manta akwai lesson.
Lesson kuma.
Eh, wani abu shi lesson kuma. Sai a zo a kira kuma lesson teacher. Eh, ga lesson teacher ya zo. Akwai yaron da wata rana baba shi tana shirya shi zai je makaranta, sai ya ɓare da kuka.
Allah
Ta ce, "Afan, menene?" Sai ya ce, "Mama, na gaji."
Allah
Ƙaramin yaro bai wuce shekara 4 ba.
yaro.
Amma ya iya buɗe baki ya ce, "Mama, na gaji."
Kin gani? Shi ma Allah ya ba shi hikima yayi magana, ba su sani ba ai. Sai dai su je su yi ta ko su yi ta damuwa. A kiɗa muna da yara irin su ne kiɗima kan sa su je su ba da shawara a cire tallafin mai. Wallahi irin wannan abu ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa ƙasar ma ita kanta is shaking, blinking, shaking, blinking, saboda irin wa'annan abubuwa. Babu inda ake wahaltar da yara ana azabtar da su kamar Kamar Najeriya.
Gaskiya.
Sannan ba wai wani abun kirki ake ba su ba.
Wallahi za ki ga kamar abun wasa, tun a lokacin ƙwaƙwalwa take samun matsala.
Eh mana.
Tun a lokacin sai ki ga an ce da an ɗan fara girma depression, ki ji ana menene stress, ki ji ana menene, ga sunan dai all sort of sicknesses.
Ya ki ga irin su wannan gate ɗin ba, su naira da design, su palliative, duk irin abubuwan da ke jawo su kenan ai. In ba haka ba, ya za a yi ka je wata ƙasa, ka ga ƙasar mutane kwas, ka ji daɗi, ka tsaya ka zunzura hotuna, amma ka dawo ka ga ƙasar ka kwanyamis kuma ka ce daidai? Mai hankali na wannan abu? Eh, ai tun nan zaki san. Jama'a, iyaye, muna kira don Allah a koma a yi tunani. Ku daina biya ma makarantun nan namu, har dai makarantun zamanin nan waɗanda sun buɗe suna son su yi kuɗi. Ba wai ina kashe musu a kasuwa ba ne, amma dai ya kamata a duba ga dan kuna son ku yi ciniki ba shi ya nuna wai a tattake a kashe muna 'ya'ya ba. Don wannan abun bayan kun yi cinikin ku, matsalar da za a samu ta har abada ce, kuma za ta dawo cikin al'umma. Saboda haka yaran nan ana wahal da su da yawa. Ya kamata a diba a gani, ba a hana makaranta ba, amma a rage. Yaro duk inda aka ɗauki awa 2 ana karantar da shi ya isa. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
A bari ya huta. Can zuwa an jima, ban hana ba. Irin a bayan la'asar a yi islamiya ko?
Islamiyya.
Awa 2 shi kenan ya isa.
Da haka ake yi. Idan yaro ya taso makaranta ya dawo gida ya huta, bayan sallar la'asar sai a ce to a je islamiyya. Amma za a wai ɗorere ake yi.
Ɗorere.
A makarantar za a yi sallah, a makarantar za a ɗore.
Haba, haba, haba.
Yaro ƙarami.
Ƙarami yaro.
Bai san hawa ba, bai san sauka.
A hasa shi da haɗa shi da faskare.
Gaskiya.
Tun yana ƙarami yake faskare itace.
Faskare kuwa.
To ai wannan daidai yake da faskare, Malama Adama. Eh? Wannan bai kamata ba gaskiya. So muna kira ga mutane, jama'a, a duba a gani ka ku makarantun. Tunda dai malamai kuke, ya kamata ku da kanku ku canza tsari. Gaskiya a canza tsari, a tausaya ma yara. Abubuwan zafin nema baya kawo samu ko?
Ƙwarai.
Sannan shi Allah shi ke bada arziki ko? Yawwa. Akwai wanda ma drop out ne, ba su yi komai ba, yau su ne ke muna kwamfutoci muna amfani da su.
Sosai.
So kada mu kashe 'ya'yanmu da Allah wurin neman wani karatu. Kuma wannan ilimin ma baki magani ana neman ilimin addini haka.
Ba a neman ilimin addini haka.
Wallahi.
Tsakani da Allah shi ake sa kan gaba.
Ba a neman shi haka, amma mun ji dai bokon ya zo, zamani ya zo da shi, amma dole ne a creating ma yara time ɗin hutawa. Abun yaya a daina kai yaro makaranta da sauri. Gaskiya a bari sai ya yi maturing, ya kai ƙarfe ni ko sai in ce ƙarfe shekaru 5, 6 ya isa a sa yaro makaranta. A dawo irin na da.
Gaskiya.
Eh, na ga wani hoto inda aka ce aka sa wani titi, concrete titi wanda bai lalace. Aka ce iyayenmu injiniyan na da da ba su da digiri ko ɗaya su suka yi shi. Amma da injiniyoyi suka zo sai aka nuno titi farfasashe. Kuma haka ne, ba su titi sai ya farfashe ba.
Sosai.
Amma inda suka yi aikin da ga su nan.
Ƙwarai.
In ka je Egypt yau na pyramids ɗin nan, wayanda ba su boko suka yi ga su nan lahiya lau, amma komi namu na wannan zamani a lalace. Don haka ba nan take ba. Don Allah a duba a gani. To jama'a, kar ku shagala dai a TV nan naku Queen Amina TV da shirin nan naku na Daily Life Issues with Amina and Adama mai ƙayatar da ku shine yake magana akan maudu'in nan na makarantunmu a yau da 'ya'yanmu. Ku kasance tare da mu da kofunan shayin ku, sai mun dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa, da fatan dai kuna tare da mu kuma kuna nan tare da shayin ku. Kada ku manta, Daily Life Issues with Amina and Adama daga Queen Amina TV ne ke kawo muku shirin nan naku, inda yau muke tattauna maudu'in ya makarantunmu a yau da 'ya'yanmu. Inda mun tattauna, mun ɗan koro bayanai, yanzu kuma za mu ci gaba mu ji menene abu na gaba. Malama Adama.
To abu na gaba shine ma'amala tsakanin yara da malamansu.
Kai, na'am.
Kin ga bayan an takura wa yaro da zancen karatun nan, ya haƙura da shi. Sannan shi malami kuma ga nashi hukunci. Wani lokaci sai ki ga yadda malami yake handling ɗin yara. Okay, to yanzu kin ga wannan ya dawo da mu farko inda ake cewa, inda muke magana akan saurin saka su ne muke magana akan. Kin kasa kula da 'ya'yanki. Kin kawo wa malami. Malami da wanne zai ji, da wancan zai ji ko da wancan, ko da shiriri ta wannan, ko da shiriri ta wannan. So sai ki ga wannan abu yana harzuƙa su.
Harzuƙa.
Eh, sai ya sa su abin nan a aggression. Sai ki ga suna transfer of aggression to yaron da bai san hawa bai san hauka ba. Sai ki ga tsangwama ta shigo, sai ki ga duka ya shigo, sai ki ga gashi nan dai yaro.
Sai ki ga da wanne zai ji? Da tsoron malamin, da dukan da ake mishi, ko da tsananin karatun da aka
Kwanakin nan na ji an ce wani yaro an yi mishi duka a wata makarantar Al-Azhar ko da ke Zaria, har ya rasu.
Ba fa shi kaɗai ne ba, wannan case ne wanda ruwan dare ne. An sha a daki yaro ya zama paralyzed. An sha Gashi nan abubuwa da na banda bully ɗin da ma suke samu daga wurin 'yan uwansu 'yan makaranta.
Ayya Allah na. Iyaye, sai kun saka ido akan 'ya'yanku. Don makarantun nan, kada ku manta, mutane ne masu karantarwa. Mutane ne kuma ba kowa ne malami ba, akwai wanda ba malami ba, aikinsu daban. Akwai harzuka na shiriri ta yara, tunda ba wayo gare su ba. Wasu ba su da wannan haƙurin. To jama'a, a hakan ne wasu yara ke salwanta. Wasu yara in suka je ma a nan za su samo ciwo. Ciwar wata ana duk samowa. Abubuwa da yawa. In ba haka ba, in ba abun mamaki ba, ta ya za a yi malami da principal da saura a ce duk ba mai ba wani shawara cikin su, su saka yaro gaba ɗalibinku ku dinga dukan shi har ya ɗauke wuta, Har ya rasu ya koma ga mahalicin shi?
Har ya mutu. Dukan da za a wa mutum har ya mutu ai ba ƙaramin abu
Muna kira ga mahukunta su dubi wannan lamari, 'ya'yan da aka yi ma irin wannan a bi musu haƙƙinsu. Wa'annan makarantu a rufe su har hayata, ba makarantu ba ne, wuri ne na kisa aka buɗe. Saboda haka, Malama Adama, nan duka actors ɗin sai an kawo su, da iyaye da malaman makaranta da al'umma community da mahukunta da gwamnati gaba ɗaya, sai an tashi tsaye a bi wa yara haƙƙoƙinsu. Idan muka bar yaranmu ana musu haka, wallahi alhakinsu zai kama mu. To Malama Adama, bari dai mu ci gaba mu ji menene na gaba.
To, sai abu na gaba shine yawan kuɗin makaranta.
Gaskiya akwai wannan.
Shi ma issue ne.
Private schools, ku ji tsoron Allah. Private schools, ku ji tsoron Allah. Abun naku yayi yawa. Wato Malama Adama, akwai ayyukan da ko cikin al'umma in za ka yi su ko ka ɗauki kana aikin Allah ne.
Sosai.
Kin ga kamar malaman asibiti da muka yi magana kwanan baya. Aikin na ce a ɗauki cewa aikin Allah ake yi. Ya fi, don ba a iya biyan ka. Haka malami. Ai shi yasa aka ce malami ya fi uba. To duk inda za a baka irin wannan daraja, ai ya kamata kai ma ka yi wani abu, ka san dole sai ka yi wani sacrifice ai. Ba za ka samu wannan darajar gaban za ba.
Kin ga Kin ga akwai makarantun da za ki ga idan kika dibi irin hidimar da suke yi da 'yan makaranta, kika dibi irin tsarin karantarwarsu, kika dibi irin materials ɗin da suke badawa, za ki ga kuɗin da suka caza is either daidai ne ko kuma ba su ma ci riba ba.
So abun ya yi yawa.
Akwai waɗanda ke haka nan. Akwai waɗanda za ki ga ba wani abin kirki suke yi ba, ba wani abin a zo a gani ake koya ma yaran ba, amma sai ki ga abin da suke caji ya wuce tunanin mutane.
Haka. To irin
To kin ga irin waɗannan ya kamata su duba. Saboda karatun nan, ina ga miki, ya kusa gagaran mutane. Ya ma gagari wasu.
Gagara, ya ma
Akwai waɗanda zuwa wallahi ba su iya kai ƴaƴansu makaranta.
Wallahi.
LEA kuma ba inganci.
Ba inganci.
Makarantun gwamnati ba inganci. Nan da ake ɗan ganin za a samu sauƙi kuma kun hana a kai yara. To da wanne talaka zai ji kenan?
Abun ya yi yawa.
Abin ya yi yawa.
Biyan to ku daɗin ku ne kuna malamai a ce yara ba za a ba su ilimi ba. Idan ba a ba yaro ilimi ba, kuma kun san menene, duk muna ciki. Za a dawo ya shafe mu. Saboda haka ku riƙa ɗan sassautawa. Mun san kuma kuna da naku hidima. Amma 1 plus 1 is equal to 2. Kin gane? In yaro na biyan 5,000, akwai yaro ɗari sun biya 5,000 5,000 sau 100. To abin da za a yi musu ɗin zaki koya ne dai an samu a ciki. So kada mu matse da yawa don Allah. Mutum ya riƙa ɗan ba da hurumi shi ma ya yi aiki don Allah ba don wani. A ɗan ba da sauƙi ga iyaye, a ɗan samu sauƙi. Malama Adam, akwai wani abu a gaba?
Abu na gaba shine homework inda ake ba yara. Ko ke da ke babba. Wallahi za ki ga abin yayi yawa.
Haka.
Ke da ke babba, wani lokaci in kika zo kika fara taya ɗanki kina koya mishi homework, har sai kin gaji kin bari. Za ki ga abin babu tunani a ciki. Abin yayi yawa, za ki ga babu kwata-kwata babu lissafi a ciki. Yayi maths ya jaye, yayi English ya jaye, yayi elementary science ya jaye, yayi wannan ya jaye. Ki ga yaro har ya galabaita, ƙarshen ta wurin homework ɗin ma yayi bacci. Ƙarshen ta ke uwa ke za ki zo ki ƙarasa mai. To me ya gane?
Wato tun yana nan ma ya zama farfesa. Tun yana ƙaramin ma ya zama farfesa.
Ina gaya miki abin yana yawa. Na taɓa zuwa makaranta na yi complain.
Na ce homework ɗin nan yayi yawa, don Allah a rage. Sannan wani lokaci ma sai ki ga a ɗauko wani littafin da ke kanki in kika karanci turancin sai kin tsaya kin nazari me ake nufi. Amma za ki ga an ɗauka an ba yaro ɗan firamare 2.
An ba ƙaramin yaro.
Sai ki ga ana ke kanki wani lokacin ke kanta sai kin zauna kin tunani, to yanzu ya za a yi in koya mishi wannan ya gane? Saboda kwakwalwar shi bata ma kai ba. Bata kai ya fahimci wannan abun.
Ai baki san dubara ba, kin gama biyan kuɗi kuma ke ake sa a aiki.
Ke ce teacher.
To dalili da me za ku ba da ni teacher? Ni na ce muku teacher nake. Da teacher nake, ai da ban kai yaro na wurin ku ba. Ku na ce ku ke da haƙƙin nan ku je, ni na yi nawa, na tashi da safe, na soya dankali, na dafa ruwa, na yi shayi, na yi sa ruwan zafi, na yi wanka, na wanke uniform, na goge, na sa. Shin bai yi ƙoƙari ba, na ɗauki yaron ga na kai. Eh, me na damun da aiki kuma aikin ka in zo ina yi maka?
In ma za ki iya da sauƙi, akwai waɗanda iyayen ba su iya ba. Ba su ma da ilimi, ƙila su ba su ma yi karatu ba.
To, suna alfaharin sun sa yaron su a makaranta.
Ba su ma karatun ba, an kwaso an maka ma yaro, to an haɗo ki ke uwa sai a hankali.
Ko ai Kun azo mai kaya kamar jaki.
Gaskiya ne.
Ɗan ƙaramin yaro. Tunda wannan ai kaya ne kamar jaki.
Gaskiya.
Niki niki a zo, maimakon a huta a ɗan bacci a yi siyasa a huta, sai a shiga batun homework.
Sai a shiga batun
Wasu ma saboda tsananin wasa su ce home phone. Sai su ce wai phone. Wasu su yi ma yaran wayo, wai daɗi, wai abun daɗi ne aka ba su su je su yi ta yi. Ba jama'a, kada ku shagala dai, muna nan muna tattaunawa ne akan matsalolin da muke samu a makarantunmu tare da 'ya'yanmu. A ko da yaushe kun san wa'annan matsaloli na nan. Iyaye sai kun dage da kyau ku duba ku gani. Matsalolin da muke faɗi ta fannin ku. Wayannan masu kallon Zee World, da Allah ku aje Zee World. Zee World ɗin nan na nan sai abun da ya ci gaba har abada akwai shi.
Yana nan, in ma ke missing a TV akwai a internet. Za ki iya yin shiga YouTube ki kalla. Ba zai wuce ki ba.
Tarbiyya tukuna. Shine abun yi. Malaman makaranta, ku ji tsoron Allah, ku riƙe 'ya'yan mutane. Wannan yaro da aka kashe ya mun ciwo sosai. Haka kuma kullum ake aibata ma yara da yawa. Yaro ya da sai ya dawo da aljannu, wani lokaci ba aljannu ba ne, aljannun malamai ne suka shige shi.
Wallahi su suka rikita shi.
Saboda firgitawa na matron da sauransu.
Sosai.
To jama'a, mu kula don Allah. A kula nan, kada ku manta ko da yaushe dai muna kira ne a matsalolinmu a gyara. Makarantunmu, sannun ku kuna ƙoƙari, ba mu rena ba, amma dai wayannan matsaloli da muke karantawa a yau ya kamata a dibe su da idon rahama, iya cewa ko a dibe su da idon duniya, to da idon duniya a gyara saboda mu sami maslaha, abubuwan mu su tafi daidai. To Malama Adama, kamun nan dai akwai abin da zaki faɗa kuma?
Eh, akwai abu na gaba. Shine na ƙarshe da za mu magana akai, shine school bag.
School bag kuma?
Eh, school bag.
To shi me matsalar?
Jakan makaranta. Bari in baki wani ɗan labari. Akwai wani yaro da yake ta complain bayana bayana. Yana ta complain ɗin ciwon baya. Yana yaron nan kamar ɗan kimanin shekara 6 ne haka zuwa 7. Yana ta complain bayan shi bayan shi. Da aka je makaranta sai aka ga backbone ɗin shi ya samu issue. Ba daga komai ba ne, daga jakan makaranta ne.
Jakan makaranta.
Za ki ga jakan makaranta himili. Saboda uwa ba ta tsaya ta duba. Ba a dubawa. Akwai littattafan da bai kamata ya tafi da su ba. Sai a duba a rage a cire. Akwai tarkace, shi yaro bai san ya alkinta ya gyara ba. Akwai tarkacen da baya buƙatar su a cikin jakan nan. Amma duk abin da ya samu zai antaya ne. Sai ki ga idan aka ɗauki jakan nan sai ki ga an yi haka.
aka goya mishi. An mai da yaro jaki kai.
Sai ki gansu, In ki gansu suna tafiya hanyar makaranta, sai suna tafiya jaka na jan su a baya.
Jakuna, an mai da su jakuna.
Wallahi to wannan nauyin yana affecting abin nan backbone ɗin nan sosai.
Kuna ji ko? Kuna ji.
Yana affecting ɗinsu sosai. So sai an riƙa dubawa. Za ki ga ana subject 12 misali. Ana subject 12. Ba duka rana ba ne ake duka sha biyu.
Ake sha biyu Haka ne.
So idan sai uwa sai ki duba. Yau subject nawa kuke da? Dama ya kamata kina da timetable ɗin 'ya'yanki. Yau subject nawa suke da? Idan shida ne, cire sauran shidan aje, ki sa mishi shidan ya je da su. Idan ya dawo gobe, subject nawa ne? Huɗu ne, biyar ne, shidan ne, ɗauki ki sa ki cire wa'yancan ki aje, ki rage mishi nauyi. In ba haka ba akwai matsala. Akwai matsala.
To jama'a, da fatan dai kun ji duk abubuwan da muka tattauna a yau akan makarantunmu da 'ya'yanmu a yau, matsalolin da ake samu ɓangaren iyaye, ɓangaren makarantu, ɓangaren malamai, ɓangaren gwamnati, ɓangaren mahukunta, kowa fa sai ya tashi tsaye. Saboda tarbiyya gaskiya ce, idan ban ba yaran mu tarbiyya ba, matsalolin nan za su dawo akan mu, mu za su shafa. Kuma kada ku manta su ne manyan gobe. To in wa'annan ba su samu tarbiyya ba, gobe aka ce su ne riƙe da ƙasa, ya za a yi kenan?
Ba magana.
An samu matsala. To jama'a, duka duka dai a yau nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar mu na wannan mako.
Kada ku manta da bibiyan mu a shafukan mu, wanda yake Malama Adama za ta yi kira gare ku da wannan. Amma dai kamun nan bari in bari ita ma ta dan ce wani abu.
To jama'a, haka muka kawo ƙarshen wannan maudu'in. Kar ku manta garzayawa Queen Amina TV, ku yi liking, ku yi subscribing, ku yi sharing, ku yi sharing. Kun ga wannan maudu'in mai matuƙar muhimmanci ne. A yi sharing ɗin shi so da ya kai ga waɗanda suke da buƙatar ƙaruwa da wannan darasin.
To jama'a, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen maudu'in mu na yau mai taken makarantunmu a yau da 'ya'yanmu, inda muka tattauna abubuwa da yawa. Na san kun ji, kuma insha Allahu ina sa ran za a gyara. Ɓangaren gwamnati, ɓangaren iyaye, ɓangaren mahukunta, ɓangaren malaman makaranta, ku riƙa haƙuri da yara, ku daina cin zalunsu, ku bari aikin da kuke mai kyau ya zama tsaftatacce. Da fatan dai jama'a za mu dubi wannan lamarin mu gyara saboda mu sami future mai kyau ko? An ce yara su ne manyan gobe ko? Gobe za mu kau, su ne za su zo. Idan ban ba su tarbiyya mai kyau ba, kun ga an samu matsala kenan. Kada matsaloli su dawo su shafe mu. To jama'a, za mu huta, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin mai ƙayatarwa. Kada a manta, idan ba a gyara ba, ƙwarya ta na nan zan ɓangwara ma waɗanda ba sa ji. Jama'a, sai mako mai zuwa, a huta lafiya.
Duk su dawo aiki ta yau da kullum domin inganta rayuwa ta matasa. Ta yau da kullum mata mu riƙe sana'a mu ma. Ta yau da kullum domin kula da martabar mu. Ta yau da kullum matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Ta yau da kullum mun zo. Martabar mu ta dawo. Rayuwa ta yau da kullum. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media da zai zo muku ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.